Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku samu katin waya na kira ko kuma na sayan data ko kuma duk da ka ga dama kai da shi, amma dai katin waya akalla ₦5,000. So wannan hanyar wata sabuwar hanya ce wadda za ka gayyaci mutane kai tsaye za a ringi baka katin waya ba tare da ka sha wahala ba. Sannan kuma wannan katin waya za su baka shi ne mai tsoka kamar ₦5,000, sama da haka ko ƙasa da haka duk za ka iya ka samu. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani, dan uwa, na tabbata wannan hanyar za ta burge ka. Da haka yan uwa, mu shiga bidiyon domin ganin kowace irin hanya ce. So wannan hanyar wani application ce wadda za ka yi rijista, kana rijista za ka yi inviting din mutane, kai tsaye za su ringi baka kuɗi ta a kati ko in ce airtime kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, da Allah muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta wannan One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane karu. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So yan uwa, kafin mu fara aikin za mu aje muku wannan link din wannan a da referral code din mu wanda za ku yi amfani da shi kai tsaye da kun yi rijista, kuma sai ku je ku gayyaci mutane, za a ringi baku kuɗaɗe ta hanyar katin waya ko in ce ta hanyar airtime ba tare da wata matsala. Da haka yan uwa, mu link ɗinmu na WhatsApp, za mu shiga WhatsApp kai tsaye domin ɗaukar link ɗinmu kamar yadda kuke gani. Muna zuwa kai tsaye sai mu shiga WhatsApp ɗinmu. Muna shiga WhatsApp ɗinmu kai tsaye za mu zo inda link ɗinmu yake kamar yadda kuke gani, ga link ɗin ga kuma referral code ɗinmu. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taɓa link ɗin. Ok, muna taɓa link ɗin, wannan application zai kawo mu. Yana kawo wannan application kai tsaye sai mu yi ƙoƙarin yin install ɗin application ɗin kamar yadda kuke gani. So kuna zuwa kai tsaye, idan muka taɓa amfani da application ɗin ba zai ce ku yi installing kamar nan da kuke gani. Ok, so kuna taɓa installing kai tsaye za ku ga yana so ya downloading, bai da wani nauyi sosai wannan application, yanzu nan zai sauka cikin wayar mu ba tare da wata matsala ba. So da haka mu dan yi haƙuri kaɗan, yanzu zai sauka insha Allah. Yana sauka kai tsaye za mu je mu buɗe shi. Muna buɗe shi za mu cikakkar rijista. Bayan mun yi cikakkar rijista a kai tsaye sai mu je mu ci gaba da nuna muku yanda gurin zai kasance. Da haka yan uwa, abin da muke roƙon ku, ku daure ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, domin kana iya yin mistake kaɗan ya kasance baka samu abin da ake buƙata ba. Da haka muna roƙon ku ku bi bidiyon nan sau da kafa, ku kalle shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Idan kuka kalle shi haka ne zai ba ku damar duk lokacin da kuka tashi rijista ba za ku sha wahala ba, kuma ba za ku nemi wani ƙarin bayani ba insha Allah. Duk abin da ya shige muku duhu kuna kalla za ku fahimta ba tare da wata matsala ba. Da haka ku yan yi haƙuri yayi downloading. Yana gama downloading kai tsaye za mu je, saboda karamcin network a yau shi yasa yake muna haka, amma da ce da kwai network din sosai za ka ga yanzu da yanzu ya gama downloading. Da haka ko yanzu ya riga ya gama, sai mu dan yi haƙuri ya installing. Okay, yana installing kai tsaye zai ce muna mu taɓa open a inda ya nuna muna installing kamar yadda kuke gani. So okay, so kamar yadda kuke gani ya gama install, yanzu yana nan yana scanning, wayan mu za ta iya yarda da shi. Idan ya gama scanning zai nuna mana open nan ƙasa. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuna mana open nan ƙasa, sai mu zo mu taɓa open kamar yadda kuke gani. Okay, so muna taɓa open kai tsaye wannan ita ce cikakken logon wannan application din. Dan haka kai tsaye za mu jira ya buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar sai mu zo mu taɓa nan gurin da kuka inda suka rubuta accept. Okay, bari mu dan canza kalar wannan rubutun saboda kalar ta zama ja. Nan gurin da kuka rubuta accept kai tsaye sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. Okay, so muna taba shi kai tsaye zai nuna mana haka, kuma mu zo mu taba accept there again. Okay, muna zuwa kai tsaye muna taba accept kai tsaye sai ya ce mu ba application din dama kamar yadda kuke gani gashi nan. Sai mu zo mu taba nan gurin da aka ce allow. Muna taba allow sai mu zo mu ƙara taba nan gurin accept. Sai dai ku yi ta haƙuri saboda yana neman permission na cikin wayanka. Okay, yana yi haka kai tsaye kuma zai ce mu ƙara taba allow, sai mu koma taba allow. So muna taba allow kai tsaye zai kama wannan fuskar. Bayan ya kama wannan fuskar za ku zo nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta create account, create your account. Okay, so sai ka zo ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar sai ka zo nan gurin sai ka sa sunanka na farko. Misali bari mu sa sunanmu na farko kamar yadda kuke gani, misali kamar haka. Okay, so muna sa kamar haka, sai mu zo mu sa last name. Already mun yi register, za mu wa wani register ne kamar yadda kuke gani. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi. Ok, muna sa last name kamar yadda kuke gani gashi na, sai mu zo nan mu zaɓi country. So kamar yadda kuke sani yana amfani da ƙasa uku ne kacal, idan o ƙasa huɗu, da Nigeria da Ghana da Kenya da Qatar. So idan ba wa'annan ƙasashen kake ba, gaskiya ba zai yi ba, amma idan kana cikin wa'annan ƙasashen, kai tsaye za ka yi amfani da shi. Da haka mu muna Nigeria, sai mu zaɓi Nigeria +234. Ok, so gashi nan. So muna zaɓa, idan muka zo sa phone number ɗin mu, kar mu yadda mu sa 0 a farko, ko in ce 0, 0 farko dai. Da haka sai mu zo mu tashi da lambar mu kamar haka. So muna tashi da lambar mu kamar haka, kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu saka email din mu a nan ƙasa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, yawwa, nan gurin sai mu saka email din mu. So muna zuwa kai tsaye sai mu sa email din mu kamar haka. Okay. So muna sa email din mu, sai nan ƙasa inda suka ce gender, kamar yadda kuke gani. Ok, muna zuwa kai tsaye sai mu zaɓa ga male ga female. Da haka sai mu zaɓi male, mu maza, namiji ne, sai mu zaɓi namiji. Muna zaɓen namiji, sai mu zo nan gurin da suka ce date of birth, gashi nan. Ok, kai sai mu zo mu taɓa shi. So muna taɓa shi, za mu zaɓi shekarun mu kamar yadda kuke gani. Da haka sai mu zo mu zaɓi shekarun mu, zo nan, kowa dai ya san yadda ake zaɓa shekaru. Misali, bari mu zaɓa kamar yadda kuke gani haka. Za mu ringa canza shi har mu kai lokacin da muke so mu zaɓa a shekarun mu. Misali kamar haka, bari mu bar shi haka, sai mu zaɓi shekaru dai waɗanda suka dace da mu, waɗanda ba za mu manta ba, saboda ko da an yi forgot password za su iya tambayar mu. Ok, bayan mun yi haka, kai tsaye abin da ya rage muna nan gurin, za mu zo kamar yadda kuke gani sai mu sa password. Ok, so muna zuwa sai mu kirkiri password na lambobi wanda muke so. Da haka bari mu zaɓi password kamar haka, mai sauƙi, mai ɗan sauƙi kamar haka. Ok, amma password ɗin kai kasance ya kai guda shidda. Bari mu gani. Ok, so yauwa, yana kai kamar shida kamar yadda kuke gani. Ga wata alama nan, sai ku zo ku yi mata tick. Ok, so ga ta nan. Yauwa, ga ya alaman nan kamar yadda kuke gani. Yauwa, sai ku zo ku yi mata tick kamar haka. So kuna mata tick, za ta nuna muku alamun ja. Sai ku zo nan ƙasa, ga gurin da aka rubuta a create account. Ok, sai ku zo ku taɓa shi. So kuna taɓa shi kamar haka, za ku jira ya wuce da ku. Bayan ya wuce da ku, zai iya nuna muku "Welcome to Bello". Gashi nan sun nuna mana, sai muna welcome to a cikin wannan abun nan, wannan me yake suna, application din. So kai tsaye bayan sun nuna muna wannan, sai mu zo mu danna 7 idan muna buƙatar 7 din bayanan mu. Idan kuma ba buƙatar 7 din bayanan mu, kai tsaye sai mu taɓa not now. Ok, bayan mun taɓa, kai tsaye zai buɗe muna wannan fuskar. Bayan ya buɗe muna wannan fuskar, sai mu zo mu taɓa continue kamar yadda kuke gani, ga gurin da aka rubuta continue nan. Ok, so muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, kamar yadda kuke gani, zai kamo wannan fuskar. Bayan ya kamo wannan fuskar, wannan gurin suka ce mu zo mu zaɓi abubuwa ne guda uku. Zaka ga na ɗaya social media, na biyu friend and family. So bari dai mu shiga kamar yadda kuke gani. Muna shiga, kai tsaye sai ka zaɓi wanda kake so. Misali, bari mu zaɓi social media, wannan na farko kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, social media, sai mu zaɓe shi. So muna zaɓar shi a nan gurin da kake gani, gashi nan kamar yadda kuke gani. Dole ne ka yi amfani da referral code. Idan baka yi amfani da shi ba, kai tsaye ko ka gayyaci mutum ba za a baka ba. Da haka referral code ɗin da za mu yi amfani da shi, za mu aje muku shi a screen ɗin nan kamar yadda kuke gani, gashi nan. Ok, za mu aje muku a screen ɗin nan, amma mu bari mu je mu yi copy referral link ɗin mu kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu yi amfani da shi. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan, gashi nan YTS 1BC, gashi nan YTS. Ok, gashi nan kamar yadda kuke gani, YTS 1BC. Ok, so bari mu ƙara yin confirm mu gani haka yake. Ok, so kamar yadda kuke gani, haka referral code ɗin yake. Kai tsaye muna zuwa sai mu taɓa go to dashboard kamar yadda kuke gani, gashi nan ƙasa. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. Ok, muna taɓa shi kamar haka, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, akwai fuskar da zai nuna mana a nan gurin. Bayan ya nuna mana wannan fuskar, idan ka ga dama kana iya taɓa wannan gurin take this so menene, sai kuma idan kuma ka ga dama za ka iya ka taɓa nan gurin. Amma dai abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa nan gurin kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan gurin. Ok, so kana zuwa kai tsaye sai ka taba shi, amma ka tabbata ka ɗan cancel ɗin wannan abin gaɗin, kana ɗan cancel ɗin shi haka, sai ka zo ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye zai nuna maka wannan fuskar. Bayan ya nuna maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani, za ka iya ka zo ƙasa, ka yi ka zo ƙasa. Idan ka zo nan na farko, za ka ga inda suka ce set up menene, gashi na up tracking. Za ka iya zuwa nan checking out the campaign menene, sai ka taba shi. So kana taba shi kamar haka, za ka ga ya buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, za su nuna maka a nan ƙasa give this book, gashi.
Nan kamar yadda kuke gani, sai ka taba shi. So bayan ka taba shi, kana iya cike bayananka a nan gurin. Idan kuma baka ga dama ba, duka zaka iya ka bar shi. Da haka wannan bayanai ne waɗanda zaka iya ka sa kuɗi ciki ko kai menene. Da haka idan baka ga dama ba, kai tsaye kana iya hita. Misali, kana iya dawowa fuska ko kuma ka dawo nan gurin. Misali, bari ku gani. Okay, so kamar yadda kuke gani, bayan ya dawo da kai, kana iya zuwa nan gurin kamar yadda kuke gani nan inda aka rubuta home. Misali, home ɗin nan absent, sai ka taba shi. So bayan ka taba shi, zai nuna maka wannan fuskar. Bayan ya nuna maka wannan fuskar, zai ce maka question and answer. So wannan kamar yadda kuke gani, gashi nan. Nan misali question ne, ga nan sun ce "Ask your question", sai kuma nan suka ce "Answer". So kamar yadda kuke gani, abu mai sauƙi ne. So kana iya, saboda idan ka yi forgot password, dole sai maka wannan tambayar, dole zaka amsa ta. Don haka abu mafi sauƙi, idan kana iya da Hausa ka tambaya ka ce menene, sai ka ce menene sunana, kamar haka, kamar haka, menene sunana. Kai tsaye sai ka dawo ka ba da amsa, sai ka ce misali kamar haka, Bello. Ok, so kana cewa menene sunana, Bello. To idan ka je can wurin amsar, za su turo maka, za su ce maka menene sunana, kai kuma kasa sai ka ba su amsa ka ce Bello kawai. Idan kuma ka ga dama, za ka iya ka rubuta duk dai abin da kake so amsa, sai ka rubuta ta ƙasa. So da ka je forgot password, idan ka manta password ɗinka, kai tsaye za su yi maka wannan tambaya. Yanzu bari mu rubuta da Turanci. Misali, bari mu ɗan rubuta kamar haka. Bari mu yi haka kawai, kana iya cewa my name, sai ka ce kawai haka, Bello. Ok, so kana rubuta kamar haka, kai tsaye sai ka zo ka taba continue a nan ƙasa kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai ka taba continue. Ok, so kana taba continue, kai tsaye zai ce ka taba confirm. Ka ga nan question and answer, suka ce gashi nan my name, gashi nan answer name, duka dai gashi nan suna ne wanda sun ɗan yi ba saje shi da kai ma ba za ka iya ka fahimta ba ko da ba kake yi ba. Da haka kai dai ka sa abin da ka sa, sai ka zo ka taba nan gurin da aka ce confirm, sai ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye ya riga ya maka sonson sifili wannan question and answer din, tambaya da amsa ɗin nan. Kai tsaye bayan ka riga ka gama register website din kamar yadda kuke gani, ko in ce application din kamar yadda kuke gani, da za ka zo nan sama kamar yadda kake gani nan gurin, gashi nan gurin yan alamun hoton karen nan, sai ka taba shi. Idan ka taba shi, za ka ga a country ɗinka shine Nigeria. Za ka ga kuma idan ka duba nan gurin, gashi nan duka bayananka ne a nan gurin kamar yadda kuke gani. Gashi nan suka ce baka gayyaci ko mutum ɗaya ba. Idan kuka duba nan, gashi nan friend zero, gashi nan kuma review zero, gashi nan komai dai zero. So abinda za ka yi kai tsaye, sai ka zo nan gurin da aka rubuta, gashi nan inda kuke gani. Misali, bari mu dawo baya, sai ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani, gashi nan, yawwa, inda aka rubuta invite. So kana zuwa inda aka rubuta invite, sai ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, a wannan rubutun da kake gani, gashi nan suka ce me? Suka ce "Get 500 airtime on use". So ka yi amfani da wannan dama ka samu airtime 100, katin 500. So a nan ƙasa kuma idan ka kula, a nan ƙasa suka ce gashi nan, yawwa, nan suka ce "Inviting five friends and get airtime from use". Gashi nan duk duka wanda har sun kai kamin cewa za su baka a abin ga 500, katin 500 duk mutum biyar da ka gayyata. So abin da za ka yi a nan, sai ka zo nan gurin da ka gani, sai ka copy link ɗinka kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi, kai tsaye kun ga ya ce "Copy code to clipboard" kamar yadda kuke gani. Ok, sai ka zo nan kuma inda aka rubuta inviting friends, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, kai tsaye zai baka dama ka je ka yi share zuwa ga abokaninka, misali wasu Facebook, Instagram, a kowace manhaja da kake yi, hatta ma manhajar Xender da kuma duk wani abu da ka sani, TikTok da kuma da kake yi, zaka gan shi a nan bayani. Kai tsaye sai ka je ka tura mutane. Kana tura mutane, sai ka tura musu code ɗinka wanda za ka yi musu bayani duk lokacin da aka san su referral code, su yi amfani da wannan. Suna yin amfani da shi, kai tsaye zaka ga an turo maka. Idan mutum biyar suka yi, za a turo maka ₦500. Idan mutum 10, 1,000, 15, zaka ga 3,000. Zaka ga dai kuɗinka suna taruwa, suna taruwa har su kai adadin yanda kake so. Kai tsaye idan kana buƙata, sai ka je ka yi cire su. Idan kuma baka buƙata, kai tsaye sai ka yi amfani da su. Da haka duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya ƙaru. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.